Yaya mace za ta iya sulhuntawa da mijinta? Sai mun koma cikin sababin nuzul za mu gane wannan. Asali ya inganta cewar wannan ayar ta sauka ne akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sauda bintu Zam'a, idan ban manta ba. Sauda bintu Zam'a. Sauda bintu Zam'a ta girma, ta manyanta a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har ya zamana sha'awar yana ɗaukewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo gurinta. Bai da ragaba a gare ta, ita ma ta fahimci haka. Har ma tana tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya sakinta. Sai ta kira shi: "Na san matsalarka. In ka zo guri na, la tuharriku sakina, ma'ana baka da buƙata ta a yanzu don na girma da yawa, na manyanta." Kuma irin wannan matsalar fa, malam, muna da ita da yawa a cikin al'ummar mu. Ni da ban san iyakan matan da suke kawo ƙara ba, ko mazan da suke zuwa da kansu su ce suna da mata biyu, idan suka je gurin wacce ba damuwa, in suka zo gurin wacce kuma akwai matsala. Matsalar mai ta kwanciya, ba sihiri ba ne, ba wani abu ba ne, a an daɗe tare.
Ya salam.
Shi kuma ɗan adam ɗabi'arsa lan yasbir ala ta'amin wahid, yana son nawa'awa, yau wannan, gobe wancan. To ita Sauda ta fara filin haka, sai ta kira manzala sallallahu alaihi wasallam, aka yi sulhu. Ya ta nemi sulhu? "Dukkan ranaku na tattara na baiwa karamar matarka Aisha radiyallahu anha.
Ya salam.
Ni dai abin da nake buƙata, ka bar ni a matsayin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zauna a gidanka in kula da gidanka." Kuma haka aka yi wannan sulhu, kuma wannan sulhun ya wuce.
Masha Allah.
Ina jin matanmu ne ba za su yarda da wannan sulhu ba.
A ƙwarai da gaske, sai yan kaɗan aka makallahu.
Eh, ba za su yarda da wannan sulhu ba. Wannan addinin musulunci ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk rayuwarsu abun koyi ne gare mu. To saboda haka ta ɓangaren mace an bar mata a hannunta, ita ma ta nemi sulhu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.